Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
A to ka gani dai ga malam Mai Dala'ilu cikin iskal. Ga shi yana sabkowa. Ga shi can hori fes. Masha Allah. Bismillah malam zo. Ga malam yana sabkowa bisa iskal. Iko Allah. Eh. Gaskiya ga shi kawai. Eh. Badawa a shiga.
Ba da a shiga ba.
Ƙwarai ko. To yanzu dai ga dai malam, yanzu malam to. Ina son maka ko zan ke son cikin jarida ga taka yanzu ina son in gane 'yan jarida su shiga taitayin su. Duk inda sun kai ma wuri ina ganin
Lalle babu shakka yanzu duk masu kwankwantan jarida Mai Dala'ilu to yanzu ta tabbata jarida.
Ƙwarai ko.
Saboda nan wuraren da na zo ina ganin in ban da shugaban ƙasa ɗaya aka ba izinin zuwa ne.
Ƙwarai ko.
Amma ni saboda in ka iske albarkacin mai albarka shi yasa aka bani hanya ko ina na zo ni gano. Yanzu shi yasa zan watsa ga duniya duka a tabbatar da cewa lalle jarida ta Mano Mai Dala'ilu ta samu ɗaukaka, kuma dalilin Alhaji Yakubu da na iske nan yasa ni zo wuraren da duk ni da kaina da bai iya zuwa, amma dalilin dalili yau gashi Allah ya sa na zo na ga jirgin sama wanda ga ɗaukan mutum 350.
Malam Bello Malam Bello, ka tunanin ka hau matuƙin jirgi ka riƙa sa giya?
A'a, Wannan ɗan lungu lalle na hau jirgin sama, amma rido aka sawa wannan ɗan wuri in wanda an magabatan wurin babu wanda isa shirye gashi yau gashi sai da na hau saman bolin kin wurin.
Ka taɓa tunanin wannan? Gashi kawai na ka taɓa ko.
Amma ku bari fa wanda duk kun ga yana jan jirgin sama wallahi a yaba mai.
Ƙwarai ko.
Wallahi matuƙin nan sun hi dubu waɗanda aka taɓawa inda lambobi suke.
Ƙwarai ko.
Babu shakka jirgin sama in dai kai tattabe da na ba a isa a ja jirgi ba.
Bai jawa.
Sai da karatu.
Ƙwarai ko.
Kenan masu son su ja jirgin sama a tai zuwa karatu.
Ƙwarai ko.
Wannan irin cakwal-cakwal da ni gani a ce da suna aka tadda jirgi to kowa shi ta kai ne in babu karatu.
Ƙwarai ko.
Ni da haka Ubangiji Allah duniya dai Allah ya yi ta, kuma Allah ya ce fasiru fil ardi fa yanzuru kaifa aqibatul umuru, ku yi tahiya cikin ƙasa ku yo karatun duniya ku gano abin da idanunku ba su taɓa gani ba, to yau gashi na gani.
Ƙwarai ko.
Eh, saboda haka alhamdulillah. Jirgi kadiba dai ƴan ƙwamban ga ƴan mutum na tsinkan ta sashi aza wata ƴan ƙwarya ta. Ashe dai duniya ta a ciki.
Yanzu ka riba hiken ma jirgi.
Hai. Ka bari malam ka dibe heke duniya. Ƴan ƙwamban ga tashi. A kadiba baka san jirgi jirgi na ba sai ka shiga ciki. Yanzu auren cikin ɗan ramen nan mutum 350 wa shika kwashiya.
Kuma babu su shari, kowa da wurin shi.
Kowa da wurin shi kujeru. Inna lillahi. Ga wurin wanka ciki, ga wurin da aka zuwa a yi ban haya, duka abin da haka so ciki, kuma akwai lamba ta abinci. In kana son kaza, in ruwa kaka so ka tausa. Ka jirgi jahili ba ya shiga ta sai dai wanda an ka tahi da shi. Lahi. Lalle kai. Jirgi iyakacinka in dai kana nesa. Wallahi sai ka tsinkai shi wani ɗan ƙurumbu na. Ashe daga cikin duniya ta. To ai duka kenan wajen kar huɗu tashi ka ɗaukiya. Tun da 300 kar 70 na ko? Eh, kar biyar ko? Inna lillahi.
Hudu abin da suka ɗauka 320.
Shi kuma 350.
Kuma babu wurin maci shi ba. Zuwan gana hili ne.
Kuma ga wurin da su direbobi suke.
Ba da masu yawo ma cikin wannan masu sarki da likitoci da sauran masu kula lafiya kowa na ba su ma.
Hey. Shi yasa jirgi in ya faɗi ba a samun kowa sai mai rabo. Saboda malam dibi ka gani, dibi yake don Allah.
Akwai sauran gyara garin ba.
A ka je yake duniya. A ka je yake mayya.
Ba ya diba.
Heke ashe wajen biyu na ma. Eh, kowane côté ashe heke biyu na. Heke huɗu na. Shamaddat. Eh? Wallahi. Kun fa yakunu ba. To kun ga daɗa jirgin sama fa, ga ni nan tahiya yau jarida ta, duk masu kwankwanto ga jarida ta Mai Dala'ilu.
Wallahi su sha.
Na da in ya so ku bani lahiya, yanzu ga ni nan dalilin dalili, ga ni nan cikin jirgin sama. Wanga shi na wanga bulun wanda aka kwana da shi.
Ga giyoyi nan.
Allahu akbar.
Ga tabuluka nan duka, ga jirgi, ga volant na biyu, ka san jirgi matuƙi biyu na gare shi.
Eh, volant na biyu.
Eh, na biyu wanga ga gudan nan, in ko ta fara biyu ne dai, kaga ga guda nan, ga guda nan.
Inna lillahi.
Ina diba na duk kayan wuta na diba.
kun ga Diba nan.
Bito baka san ko nawa ne ba, ga sunan.
Kaga wata shekara da mun ka shiga jirgi zuwa ƙasar Turai, an ka bani wata ƴan lema.
Non, Ici plusieurs fois, ça n'est pas un problème.
ƴan lema.
Je vais laisser, mon frère.
Ƴan lema.
C'est pas la première fois.
To yanzu duk wanga abu, kowane abu, kowane an sa inda za a taɓa shi.
Isa sarwa ba a bidiyo ba, isa sarwa gare sai an yi shi.
Eh.
Sai bon kashe haka nan.
Les hôtesses, ces femmes-là qui rentrent ici pour préparer du café, du thé,
Ah, nan mata ne ke zama da su, ke zama da suna dafa mutane kafe, wanda ke fara kafen nan ga hanya, su ne ke zama wanga wuri.
masu Eh.
Voilà.
Nan ko?
Eh, nan mata masu ba su ruwan shan nan, kafe da sauransu.
Haka.
Su ne ke zama nan.
Donc, quand on prend l'avion, ces deux parties-là, la cabine de pilotage et la cafette sont interdites aux passagers.
An ka ɗauki jirgi, wanga wuri nan bakin nan, abin da ya haka interdit ne. Ba a taɓa shi, amma yau ga kai ka shigo wurin.
Gaskiya ne.
Nan ba mai isa shi zo nan, ko ka shiga jirgi ba ka ganin wanga wuri.
Allah akbar.
Da interdit ne. Ka gane?
Eh.
Malam Abdullahi, je wanga kujeru na farko kenan.
Je
Taken waje kashi uku suke haka can ƙarshe.
A uku suke.
Cet avion prend 350 passagers.
Wanga jirgi mutum 350 shi ka ɗauka.
350.
Mutum 350.
350 et c'est divisé en trois compartiments.
Kaga an raba kashi uku ne.
Eh, na ga ga wasu kujeru bulan.
Duka, voilà.
Donc chaque compartiment est doté d'un écran vidéoprojecteur.
Kowane bakin wuri da an ka tsaya nan akwai bidiyo wanda bakin wannan mutanen ka kallo.
Haka fa.
Kaga sai séparé can daban.
C'est cinéma qu'on regardait.
Ah, ka san farko babu bidiyo, silma ne aka dibi, silma.
Eh.
Da farko, ka san waɗanga jiragen da ne. Bismillah.
Voilà. Ici aussi, il y a un rideau ici, c'est interdit, personne ne rentre ici.
Okay.
To.
Kaga nan gama.
Eh.
Akwai rido. Ba mai ganin nan. Ko ka shiga jirgi.
Seules les servantes, les filles qui servent là.
Eh.
Bayan mata masu sayar, masu ba mutane abinci da ruwa. Bayan su ba mai ganin wanga wuri. Kafe da Lipton da sauransu. Kaga wurin telefon nan.
Ici, dans l'ascenseur pour aller dans la cuisine pour chercher le repas pour servir.
Kaga nan cuisine ne an kasa. Za a je a samu abinci a ba mutane. Voilà.
Allahu akbar. To kaga wasu kujeru daban da waɗancan.
Yanzu su ko waɗannan nan akwai silma cikin su nan, ka gani. Nan su za kallon, nan wurin kallon su ne.
Haka, eh.
Masu zama wanga wuri.
Donc ça, c'est le deuxième compartiment.
Kai.
Ça, ceinture de sécurité.
Allo? Yana kiran ka, yana kiran ka. Yana cikin abu. Nan.
Eh.
Kowa da ceinture kin shi.
Ai, ya ɗarme ba.
Ka gani.
Chacun sa ceinture de sécurité.
Kowa da ceinture kin shi, ka gani.
Quand tu t'asseyes, tu vas serrer ta ceinture avant le décollage.
In ka zauna kawai sai ka sa ceinture nan ta zauna.
Haka.
Kawai ceinture haka ta hawan mutum. In ka zauna shikenan.
Vous avez trois boutons ici pour la climatisation.
Akwai bito uku na sanyi, ba wai irin waɗanga namu ɗan bito guda ka bito uku na sanyi naka.
Et un pour la lumière.
Akwai kuma na ampoule.
Si tu as besoin de quelque chose, tu allumes la lumière, les hôtesses viendront
In kana buƙatar wani abu ka darna nan sai ta sono shi sai a ce me haka sosai ka faɗi.
Eh, da can waɗanda a can gaba ko?
Ko wace kujera kuma ha.
Aka ba.
Ici, c'est le coffre, c'est ici on dépose les petits, petits colis, les petits sacs là.
Ki ba nan ga nan kofur nan.
Eh.
Kai kana aje ɗan ƙaramin saki na taratayawa nan ka aje abinka ko wani abu wanda dai ƙarami.
Les valises et les gros colis là sont rangés en bas dans la soute.
Kamar da bis, c'est ça? Yace colis mai mai suna ƙasa kamar cikin kofur aka yi na biski.
Ah, c'est le troisième compartiment.
Ah, y a plus.
On a enlevé les sièges parce qu'on veut faire restaurant.
Wanga wuri na uku ne a hidda kujeru.
Ai an hidda kujeru na gani.
Wuri na uku na. Ai laba.
Les toilettes des passagers.
Ka gani.
Nan wurin wanka ko?
Toilette na wanda duk aka
Eh, wurin bawali da mi. Hai. Jirgi shi a iko Allah. Innahu min Suleiman. Lalle kai.
Lui, il a fait avion, mais il ne peut pas contrôler comme tu regardes, tu as dit là. Là où c'est interdit, là, il ne peut pas connaître. Tu peux rentrer à avion, mais sans connaître les choses. Tu comprends, voilà.
Oui, c'est ça. C'est ça, les gens prennent l'avion chaque fois, mais ils ne comprennent rien.
Il ne comprend rien.
C'est ici, ils viennent découvrir ça.
Voilà.
Même les Blancs, hein.
C'est comme ça. Parce que ça, c'est vrai. Parce que c'est pas normalement même les choses interdites sont interdites de connaître, c'est vrai. Ana mai lalo Jaridar ta ƙara faɗa musu.
Eh? A ba ka bari.
Wallahi mutum shi.
Yanzu ai yanzu na
Kamar jarida inda mutum ga ma tunani ka huce wurin nan.
Wannan batu haka shike.
Ƙwarai ko.
Kai, ka bari jirgi shi a duniya.
To ka dai gani.
Ka diba mala a kwashe gudan gari gudan gari.
In ka gane sama sai ka ce kamar hawan noma.
Wallahi.
Ka dai gani ko.
Diba dai mala.
To. Allo? Oui? Muna laya. To a kira shi ba? Ba a kira shi ba? A na isa an ba shi lambar shi wancan. An ba na isa lambar duro bakin shi na masawar an kai. Eh, ina sa shi kira shi yanzu. Na ga yanzu mun ƙare ko?
Mun ƙare. Eh, jama'a, hato kun ga jirgin sama. Shi na aka ce ma kun fa yakunu ajiyar Allah.
Ƙwarai ko.
Wanga shi na ga tashi da ikon Allah ya sauka da ikon Allah.
Malam ya ilu wurin ka sun hannu na naka fa abin gane fa.
Shi na wanga wanda aka kwana.
Shi kenan wanda ka ɗaukar mutane ikon Allah na kenan ka gani.
To jama'a, shi yasa- Eh.
Ga giyoyi nan malam mai la'ilu ga sunan. Ga sunan waɗanda duk giyoyi ne.
Waɗanga ko?
Ga sunan inda ka taɓa.
Ga su, Eh.
Ƙwarai ko.
Shi yasa kaga inda duk Allah ka mai faɗuwa ba mai hita.
To ga jirgi ga wuri guda nan kaga wuri guda nan.
Eh.
Duk waɗanga bitanni na kuma kowane aiki shi ke di ba ka gani. Ka san ko ba a tuka jirgi da bakin bushin wuta.
Gaskiya.
Sai da ilimi na kirki.
Lalle kai sai da karatu.
To taso mu ta wajen kusheri.